نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda shi ne ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata, 2 ga watan 12, watan Zulhijja, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina yau shekara 1444, wanda yau ɗin ita ce ranar 20 ga watan 6 shekara ta 2023. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam, da ke nan farfajiyar Esteem International School, Wuse Zone 4, a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Al-Thalathun al-Mubashiruna bil Janna, rubutawar babban malami Dr. Mustapha Murad hafizahullah. Idan 'yan uwa ba mance ba, muna nan a tarihin Ar-Rumaisa, Allah ya kara mata yadda, wanda wannan shine darasi na biyu ko? To, akwai wani sako kafin mu ci gaba da karatu, kar in manta. Wato wanda ya ji ya sanar da wanda bai ji ba. Kamar yadda aka sani, duk shekara ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna ta Najeriya tana neman taimako da gudunmuwar 'yan uwa na fatun layya. To duk shekara an saba ana yi. To an ba da umarni a yi wannan sanarwa ko ina, idan Allah ya sa ka yi layya, tunda ba sai da fata ake ba, a taimaka a ba wannan ƙungiya a inda kake a unguwarka, a daidai inda kake akwai waɗanda za a samu ko 'yan agaji ko waɗanda aka wakilta don wannan aiki na karɓar fata. A yi ƙoƙari a ba da waɗannan fatun layya, tunda ana ganin amfanin su wurin ayyuka na musulunci daban-daban. Daga ciki akwai ginin jami'a ta musulunci ta farko a nan Najeriya, wanda ake gina ta a jihar Jigawa. Aiki yana nan yayi nisa. Mu daina ɗaukar labarai daga wasu, mu ɗauki labari daga asali. Aiki yana nan ana yi, kuma da wannan fatun layya ake yi. Don haka wannan fatun layya ana nan ana neman taimakonsa. Idan ka ji, ka isar da maƙwabcinka, shi ma ya isar da maƙwabcinsa. Allah ka ba mu ikon yin layyan, kuma ka ba mu ikon bayarwa, kuma Allah ka sa mu yi domin ka, kuma ka karɓi ayyukanmu. To muna nan a tarihi na ita Ar-Rumaisa ko? Mun ji cewa wani wanda ya zo neman aurenta a matsayinsa na Abu Talha, kuma a wancan lokaci kafiri ne, ya nuna yana son aurenta, ta ce kash, ai ba wai ba zan aure ka ba, sai dai ni musulma ce, kai kuma kafiri ko? Ya ce aiko na san ki mutum ce mai son kuɗi, mai son menene? Ta ce a'a, yanzu ba na buƙatar kuɗi. E, fa in tuslim fa za ka mahari. Shafi na 141 muke ko? Fa in tuslim fa za ka mahari, in ka musulunta ka biya sadaki na. Muna ganewa? Ta ce masa in ka musulunta ka biya sadaki na. To kaji, kala ya ce faman lebe zalika, wa zai tsaya manya musuluntar da ni ɗin? Kala ta ce laka bi zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda zai maka wannan aiki shine manzonmu Annabi Muhammad. Fantalaka Abu Talha yuridu nabiyya sallallahu alaihi wasallama, sai ko Abu Talha ya kama hanya ya nufi inda manzon Allah yake, wato yana nufin haɗuwa da manzon Allah. Haka ne ko? Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama jalisun fi ashabihi, a lokacin manzon Allah yana zaune a cikin sahabbansa. Falamma ra'ahu qala, Lokacin da annabi ya hango shi, sai annabin yake tambayarsa, haka ne ko? Yake cewa ja'akum Abu Talhata ghurratul Islami baina ainihi. Aiko ga Abu Talha nan ya zo gare ku, akwai alamomi na hasken musulunci tsakanin idanunsa. Wato annabi yana musu bushara ga Abu Talha nan ya zo zai musulunta. Annabi yake wa sahabbai wannan bushara. Fa akhbara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bima qalat Ummu Sulaimin. Ya ba annabi labarin abinda Ummu Sulaim ta faɗa masa cewa in ya musulunta, musuluncin shi shine sadakinta. Ana ganewa? Eh, in kajuwa ne. Wato yadda Allah ya zaɓi manzansa Annabi Muhammad, haka ya zaɓa masa sahabbai. Ai musulunta ta yi ita ma, kuma ba dogon karatu ta ba, karatu ne kaɗan mai albarka. Ana ganewa? Karatunsu karatu ne ɗan kaɗan mai tsananin albarka, yana da matuƙar albarka. Ba daɗewa ta yi ba, amma ta gano ya za a yi ta shigo da wani a musulunci. Mu kaga yanzu ciwon da ya kama mu, ya za a yi in fidda ka a musulunci, ya za a yi in fitar da kai, shine ciwon da muke ciki yanzu. Ya ko ba ka ba? Yawan kafirta juna, illa ta me? Yawan kafirta juna. Akwai abin da babu shakka akan kafircinsa, amma akwai abin da ya kamata mutum ya kiyaye, musamman tsakanin ahalus sunna da ahalus sunna. Abin yakan bani mamaki, neman girma ne? A'a, me yake faruwa? Wallahu a'lam. Cewa wani ba ahalus sunna ba ne, wannan ai ya zama ruwan dare. Da zaran mutum ya saba wa ra'ayinka, ko da ra'ayi na fiƙi fa, yanzu wannan matsalar da ake cewa za a yanke farce ko ba za a yanke ba, ba ana ta maganganu ba, tunda da an gina mutane akan me? Ba za a yanke farce ba. Hadisin Muslim ingantacce ne, babu wani hadisin da ya zo ya shafe shi. Ingantaccen magana ce, rashin yanke farce da rashin aski shine daidai, shine sunnar Annabi Muhammad. Bai yiwuwa ka kawo malikiya ka kori sunna. Bai yiwuwa ka ce da malikiya za ka kori ingantattar sunna ta manzan Allah. To amma tun da wasu sun kawo wannan rudanin, su kuma al'umma ba karatu suke yadda ya kamata ba. To ko da mutum ya saba mana, ba za mu ce ba ahlus sunna ba ne shi. Ana ganewa? Yanzu dan mutum ya saba ma a yanke farce ko ka a yanke, ya zama ba ahlus sunna ba. Idan muka ɗauki wannan fahimta, al'amari zai mana daɗi. To da haka sai mu yi ƙoƙari mu gyara. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya ba mu ikon gyarawa. To ziga ta nan ta hankaɗo shi wajen manzon Allah, kuma ya zo ya ba annabi labari, fatazawwajaha ala zalika. Kai ƙarshen labari sai ya auri Ummu Sulaim akan wannan ƙa'ida. Wace ƙa'ida ce? Ita ce ya musulunta shine sadakinta. Ta haƙura da kuɗi, ya dai musulunta. Har waɗanda muke ɗaukar zakka muna ba su, muna lallashin su. Wanda kake ɗaukar kuɗi ka bashi don ya musulunta, in ya gane girman Allah ba zai karɓi kuɗinka bal shi zai baka. Shi zai koma yana baka, ba zai karɓi naka ba. To kaji haka suke bayin Allah. Kala Thabitul Banani ahadu ruwatul qissa ko an Anas, ɗaya daga cikin waɗanda suka ruwaito wannan kissa daga Anas dan Malik, ya ce fama balagana anna maharan kana a'zama minhu. Ba mu taɓa jin labarin wani sadaki da ya fi wannan sadakin girma ba. Ba mu taɓa ji ba. Ba mu taɓa jin labari ba na wani sadaki da ya fi wannan sadaki girma, shine a'zam, sadakin da ya fi wannan sadaki girma. Annaha radiyatul islam maharan, ta yadda da musulunci a matsayin me? A matsayin shine sadakinta. Fatazawwajaha, sai ya aure ta. Wa kanat imra'atan malihatal ainain, wata mace ce wato mai kyawun idanu. Fiha sigar, wato idanun na akwai ɗan ƙanƙanta haka, wato wata kyakkyawan mace ce. Irin wayannan ban cika son dogon bayani ba, dan ina kyamatar mutum ya zo wajen karatu Ana maganar mace ai ta wani bayanin yadda take. Abin da ba ina so ba gaskiya. Ana ganewa? Saboda wani sai ije yanke dan daidai gurin, sai dai a nuno ka kana faɗan siffan mace. Ba haka mutane suke ba? Maimakon ya kawo karatun gaba ɗaya a gane karatu ya biyo kai. Yanzu mu kaga maganar kyanta ba shi muke ba. Ko ba ka ba? Aikin da ta musulunci shine gaban mu. To amma daidai inda aka ce tana da kyau ga yanda idanunta yake ga, sai yanke daidai wurin. Kuma kila ya sako hoton wata mata, ya sako hotonka kusa da shi. Baka aike shi ba. Wato kenan yanzu wannan matar da ya sako ita kake magana a kanta. Ko kuna fahimta waɗannan yara? Yaran sun zama haɗari. Eh, yanzu abu ya zama sai dai Allah ya sauwaƙe. Kuma ba kowa ne in ya ji wata magana yake komawa ga asalin ƙasar ɗin ya ji gaba ɗaya ba. Ba kowa ke da wannan adalcin ba. Kuma ni abin ya fi bani mamaki wurin masu da'awa addini. Idan wanda bai san addini ba ne, ai ka ba shi uzuri. Amma wanda ya san addini, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyan. Ana ganewa? Akwai wani gidan TV da sai da na gano shi, irin masu cewa gidan TV kaza, na ja musu kunni. Wane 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 yau yayi wani zazzafan raddi ga wane. Ni na ce maka na yi zazzafan raddi ga wane? Ni wane ne ni da zan yi raddi ga wane? Abinda na gane, ina fassara karatu da kyar da kyar nake fassarawa, shine kuma zan yi. Ai sai malamai wannan, ni kuma zama malami ba. Karatun ma da kyar ina ja yana ja na. Yawwa, a bari mu yi karatun tukun kafin maganar raddi ta shigo. Amma kaga ya wakilce ni ya ce na yi zazzafan raddi ga wani, shi kuma wani in ya ji in ba natsuwa shi ma sai ya fito gobe da safe, alhamdulillahi ji an mana raddi, yau mu ma za mu yi raddi. Ko ba haka ake yi ba? Allah ya ba mu natsuwa. Don wannan rashin natsuwa ne kai tsaye, rashin natsuwa ne. In ka biya wannan sai kai ta faɗa da mutane. Allah ya gyara zuciyarmu. To don haka mace ce dai kyakkyawa. To ana nan wa kanat ma'ahu hatta wulida lahu bunai. Ana nan har aka haifa masa ɗa. Wa kana yuhibbuhu Abu Talha hubban shadidan. Abu Talha yana ƙaunar wannan yaro ƙauna mai tsanani. Wa marida sabiyyu maradan shadidan. Yaron nan ya zo ya rashin lafiya, rashin lafiya mai zafi. Wa tawada Abu Talha li maradihi. Abu Talha ya damu da rashin lafiyan yaron nan, aw tada'ada lahu, koko ya kaɗu. Rashin lafiyan yaron nan ya taɓa shi, ya taɓa mai zuciya, don ya so yaron, ya ƙaunace shi. Fakana Abu Talha ta yaqumu salatal ghadati yatawaddau. Abu Talha yakan tashi, haka ne ko? Sallah asuba sai ya alwala, haka yake yi. Wa ya'ti nabiyya sallallahu alaihi wa sallam fa yusalli ma'ahu. Ya je wajen manzon Allah yayi sallah tare da annabi. Eh, ai malam, in kana bin sahabbai sun ɗau sallah da gaske, sun ɗau addini da gaske. Ya je ya sallah tare da annabi. Wa yakunu ma'ahu ila qaribin min nisfin nahar. Idan aka yi sallah asuba, haka zai liƙe wa annabi yana koyan addini har kusan azhar, yana nan tare da annabi. Eh, wa yaji'u yaqilu wa ya'kul. Idan ya gama aka yi sallah sai ya dawo gida ya kailula, ya ɗan yi baccin rana, ya ɗan ci abinci. Eh, wato zai dawo gida dan ya sallah, ya ɗan yi baccin rana, wato ya ci abinci. Fa idza sallar zuhra, idan aka yi sallah azhar, tahayya wa zahaba, sai ya sake shiryawa ya koma wajen annabi bayan azhar. Falam yaji ila salatil atama, baya dawowa sai an yi isha'i. Ana ganewa? Yawwa, wannan wallahi in mai neman addini, in dai ilimi kake nema, sai kayi haka. Kullum aka yi sallah asuba na je karatu wurin malam, sai an yi azhar nake barin wurin kafin fahimta da yaya. Yawwa yawwa, jama'a kuna fahimta? To misali matar ka ɗaya kwal da ƴan ƴaƴa biyu, bayan azahar zuwa la'asar ya isa ka nemi abinci. Da safe asuba zuwa azahar ka nemi ilimi. In ka dawo gida bayan magariba zuwa 10 dare, 11, 12, ka nemi ilimi. An fahimta ai? Inda shi kansa karatun addinin yana nema ya koma na kuɗi. Yanzu akwai islamiyoyin da sun fi ƙarfin ka, baka isa ɗanka. Islamiyya ce, saboda masu kuɗi sun kifa ciki, baka isa ɗanka. Kuma islamiyya ce, kuma tana da karatu da quality, amma baka isa ɗanka. Da boko ne ya zama na kuɗi, yanzu islamiyya ta fara zama na kuɗi. Ana ganewa? Tana gagaran talaka.
Islamiyya fa. Eh? Kana ji kana gani. Sai dai ka kai ɗanka inda ba malami. Ƙwarai kuwa. Kai, muna da ƙalubale. Addinin ne bai samu tallafi ba. A wanda suka san daraja addini, hukuma ta shigar da koyar da addini cikin tsarin ƙasa kamar Saudiya. Saboda koyar da mutane addini ita ce hanya mafi girma da za ta yi maganin fitina. Koyar da mutane sanin Allah da tsoron Allah. Duk waɗannan yara da suke ƙwacen waya, ana ganewa? Musamman a ce Kano, Kaduna, yaranmu dai arewacin Najeriya 'yan ƙwacen waya mafi yawa an ci amana su ne. Gwamnati ta ci amana su, iyayensu sun ci amana su, al'umma ba su yi musu abin da ya kamata ba. Da haka sai suka koma ƙwacen waya. Ana ganewa ai? Yara ne da makarantu suka gagare su zuwa. Yaro ya kasa gama firamare, ko ya kasa gama sakandare, ko ya kasa gama jami'a, sai ya zama ɗan iskan gari. Ya damu mutane. Wasu kuma iyayen lalatattu ne, ba su da zuciyar kai 'ya'ya karatu. Wani baya iya biyan kuɗin makaranta, lalatacce ne, uba ne mara zuciya. Jama'a muna gane wannan. Sai kuma gwamnatoci waɗanda suka yi firamare kyauta, sakandare kyauta, jami'a kyauta, hada pocket money ake ba su. A yau sun hana 'ya'yan wasu karatu. 'Ya'yan waɗanda aka hana karatun ne sai su damu unguwa, su soka ma wancan wuƙa, su daɓa ma wancan ƙarfe, su ƙwace wayarsa. Ba haka abin yake tafiya ba? Don haka idan gwamnati tana son al'umma ta zauna lafiya, ta koyar da mutane addini da tsoron Allah. Duk wanda ya bar crime, ya bar laifi don tsoron gwamnati, ran da ba gwamnatin ko inda ba gwamnatin, ai zai aikata. Amma in ya bari don tsoron Allah fa, wallahi ɗazu na ga wani abin sha'awa, abin ya burge ni ƙwarai. Wannan ɗan sanda, ƙila kuma duk kun ji, wanda ake fira da shi daga Saudiya. Ɗan sanda ne musulmi, yana kyauta zaton daga jihar Katsina. A wajen taron alhazai ya tsinci kusan dala 800, kuɗaɗe masu yawa. An fahimta ai, ya tsinta na wata hajiya. Ya yi cigiya ya kawo, aka nemi mai shi aka maida mata. Kuɗin da yawa, dalolin ba 800 ba ko 8,000, kuɗin da ya da yawan gaske, wato kuɗi ne masu nauyi ya tsinta. Allah ya sa ɗan sandan nan yana da tsoron Allah, ya samu tarbiyya, ɗan sanda ne na ƙwarai. Sai ya dawo da wannan kuɗin, aka nemi mai kuɗin aka bata. Ita ma tana musun a ce ɗan sanda ya tsinto ya dawo da shi, musu take. Shi kuma ɗan sanda, ai gaskiya ne, kuma ɗan sandan ya tsinta ya dawo. Don haka ba a jam'u a ce kowa na banza ne. Ga ɗan sanda mutumin kirki, ɗan sanda na Allah mai tsoron Allah, ya dawo da wannan kuɗin ya bata. Ta tambaye shi me yake so ta bashi, ya ce in ta je ta mai addu'a shi ma Allah ya kira shi. Yanzu maganar da ake ma yana can ana yi da shi. Yana can ana yi da shi, da shi ake aikin hajin mana. Wallahi malam, wannan ɗan sanda mu musulmi muna alfahari da shi. Ashe ka gani, sanya wa mutane tsoron Allah shine maganin duk wani mai duk wata fitina. Tsoron Allah wannan shine abin da ake kira. Ita kuma gwamnati tana nesa da addini, tana nisa ta mutane da addini. Da Kirista za su koyar da mabiyansu tsoron Allah irin nasu, musulmi su koyar da mabiyansu tsoron Allah irin nasu, malam, shine hanyar samun sauƙi. Duk wanda yake jin tsoron Allah bai zuwa ya kashe Kirista don baya addininsa, ko zai yi? Duk mai tsoron Allah bai zuwa ya kashe Kirista haka kawai don baya addininsa ko kuma don ya ɓata masa rai. Ba ka da dalili, kuma in kai haka Allah ba zai baka ba. Shi ma Kiristan in yana tsoron Allah irin nashi gefe zai zo kashe musulmi? Ashe kaga kenan hukuma ya cancanta ta sanya jari, kuɗin da ake kashewa a tsaro, mu muna ba da shawara rabin su kai a raba 10 a ba da kaso 1 a karantar da addini, a gani sakamakon da zai fito. A kuɗin da ake kashewa a tsaro a kasa 10, kaso 1 a zubawa addini. Kai malam, ko domin addu'a yara su tashi islamiyya su ce ya Allah ka zaunar da ƙasar nan lafiya, insha Allahu za a zauna lafiya. An fahimta ai. Amma da yake kuɗin tsaron aro ake yi, Za a dawo da shi yau la yanfa'u malun illa man atallaha. To Allah ta'ala ya gyara zuciyarmu. To haka dai yake zuwa wajen annabi sai sallar isha'i. Fantalaka Abu Talhata ashiyatan ila nabi. Ai wato wani dare Abu Talha ya je wajen annabi, wa fi riwayatin ila almasjidi. Faqalat Ummu Sulaim, haka ne ko? Ummu Sulaim ta ce, la yan'ayanna ila Abi Talha ahadun ibnahu hatta akuna ana alladhi an'ahu lahu. Ta ce kada wanda ya kuskure ya gaya wa Abu Talha ɗansa ya rasu, ni nake so in gaya masa da kaina. Kada wanda ya gaya wa Abu Talha cewa ɗansa ya rasu, ni nake son gaya masa. Fahiyya ati sabiya, tewa yaro wanka, ta sa shi alikafani, ta gyara shi, fasajjat alaihi, ta lulluɓe shi. Mace fake wannan aikin. Wa wada'atu fi janibil baiti, ta aje shi a gefen gida. Wa ja'a Abu Talha, sai ga Abu Talha ya dawo min inda Rasulillahi, ya dawo daga wajen manzan Allah, hatta dakala alaiha, ya shigo gida, wa ma'ahu nasun min ahlil masjidi min ashabihi. Kai ya ma ɗebo mutanen masallaci an zo gida, hada mutanen masallaci ya taho. Faƙala ya ce, kaifa bunai, yaya ɗana yake? Yana tambayar uwa, ya ɗana yake? Faƙala ta ce, ya Abu Talha, ma kana mundu shtaka askana minhu sa'a. Ya kai Abu Talha, tun da yaron nan ya fara rashin lafiya bai taɓa samun natsuwa ba irin yau. Yau ya fi kullum samun natsuwa. Wa arju an yakuna qad istaraha, kuma ina fatan yanzu ma ya huta. Kai wasu mata mala, irin waɗannan matan ko nawa ake siya ai ka saya. Irin waɗannan matan ko nawa ake kashewa auren irin waɗannan matan ba asara. To sai dai matsala ba a ganewa, ko ba haka ba? Ba a ganewa. Yawa sai mutum ya riga ya aure ya gane irin wanda ya auro. Ba a cika ganewa ba. Malam, ka ji mace malam, ƙarfin zuciya, ta wanke yaro, ta kwantar da hankalinta kamar ba mutuwa aka yi mata ba. Ta kwantar da hankali. Miji ya zo, ta kwantar da hankalinsa. Fa'atatu bi asha'ihi, ta zo mai da abincinsa na dare. Fa qarrabatu ilaihim fata'ashaw, ta matso musu da abinci, gaba ɗaya suka ci abinci. Wa kharaja alqawmu, mutanen suka wuce. Fa qama ila firashihi fa wada'a ra'sahu, ya tashi ya je shimfiɗa ya ɗora kansa. Thumma qamat fatatayyabat, ta tashi ta yi tsafta, ta gyara jikinta tas. Wa tasanna'at lahu ahsana ma kanat tasna'u lahu qabla dhalik, ta yi mai wata irin shiga wanda bata taɓa yin irin wannan shigan ba kafin wannan rana. Ta yi kwalliya. Kai wannan karatu dan dai ban san tsawaitawa, karatu ne da ya kamata a yi wa mata. Mace ya kamata da daddare ta yi kwalliya don a kalle ta, ba ta cika baki da kai ƙara, wai tana kai ƙara in yana ɗakin wance sai in ga yana wanka, in yana ɗaki na bai wanka. Ke za a yi wanka a ɗakin ki inda baki da tsafta? Ba haka suke cewa. Tana rashin daidai kuma tana koke. Ai ita mace ita ke gayyato namiji a kanta, ko ba haka ba? Ita kuma ke kore namiji a kanta. Idan mace ta zama mai tsafta, namiji zai je inda take. In ta zama ba ta da tsafta fa, ba ruwan shi da ita. Wa yake son ƙazanta? A ce kawai shi ga namiji ne mai son ƙazama. In ka samo guda ɗaya ka kawo mana mu gani. Ai babu ko? To ta tashi nan take ta yi wata irin kwalliya fiye da abin da ta saba yi. Sun maja'at hatta dakhalat ma'ahul firash, haka ta zo ta kwanta a shimfiɗarsa. Fama huwa illa an waje da riha tayyib, ai ba a daɗe ba sai ya ji ƙanshin turarenta yana buga shi. To kaji, kana minhu ma yakunu min ar-rajuli ila ahlihi, abin da yake kama mutum dangane da iyalinsa na sha'awa sai ya kama Abu Talha. Falamma kana akhirul laili, can ƙarshen dare, ana gane wannan? Yanzu ƙanshi ya riga ya taɓa shi, ya ji ƙanshi, yanzu an yi abin da aka yi. Ai an gane karatun. Wannan karatu ne kusan ga mata, dama na ce darasin na mata ne.
Ya kamata mata su kiyaye wannan. Tsafta, turare, to kaji tsafta da turare. Eh, Allah ya ji kan matan Maiduguri, ba dan sun mutu ba, bare bari in dai suna da wani ƙoƙari ma kila shi kaɗai ne wannan. Eh, ana ganewa malam, ka ga mace gidanta kawai za a shigo, ba a je ɗakinta ba, ƙanshi duk ya bulbule ka. Ni dai ban san wata ƙabila ba da suke gasa kayansu da turare in ba bare bari ba. Ni ban sani ba, ban ce babu ba fa. Duk tafiya ɗaya ne, duk tafiya ɗaya ne, bare bari da shuwa mu a wurinmu duk ɗaya ne, don ba mu iya bambance su. Ana ganewa? Yawwa, bare bari idan ka auri mace babarbariya, malam, sauran ƙabilu ba su iya kishi da ita, saboda turare fitira ce ta mutum.
Har kuɗin turare za ka biya malam, za ka zo aure.
A ai sai in ba da, in dai zai ma amfani, in dai turaren zai ma amfani, miki hana bayar? Dama haƙƙi ne in bayar, sai in ba da. Jama'a muna ganewa? Abinda matan suke yi na bare-bari, kamata ya sauran matan ƙabilu su yi koyi da su. Kayan ta ƙanshi, kwanukan ta ƙanshi, gadon ta ƙanshi, ko ina na ta ƙamshi ne. Kai malam, a nan dai matan bare-bari sun yi. Eh, to kaji, eh, ai gara ai musu adalci ko? Sauran mata su yi koyi da matan bare-bari a wajen sanya turare. Ana fahimta wannan? Su yi koyi. Duk abin da kaga wani yana abin kirki, ka yi koyi da shi. To kaji, saura kuma ka je auren babarbariya. Yawwa, cewa muka yi saura su yi koyi, ba shikenan ba? Yawwa, in sun iya an huta. To Allah ta'ala ya taimake mu. Don haka mata, ga wani sirri, turare sirri ne ga ɗiya mace. Mata su riƙe wannan, turare sirri ne. Da ta bulbule shi da turare, abin da ya faru ya faru. Ƙalar ta ce, ya Aba Talha, yanzu an gama abin da za a yi, an riga an yi wanka, an natsu. Ta ce, ya kai Abu Talha, law anna qauman a'aru qauman ariyatan, ara'aita law anna qauman a'aru qauman ariyatan, ya kake gani idan wasu mutane suka ɗau kayansu suka ba wasu mutane aro? An gane, shine ariyatan lahum, suka ba su aron kayansu. Fasa'aluhum iyaha, sai suka dawo suka ce, kayan da muka ba ku aro, ku ba mu abinmu. Akana lahum an yamna'uhum, zai yiwu su hana su? Ana ganewa? Wasu mutane ne suka ba wasu kaya aro don su yi amfani da shi, to sun karɓa sun yi amfanin da shi, in suka zo karɓan kayansu a hana su? Ai tambaya ce ko? Malam, wasu matan. Faƙala ya ce la. Ƙalat ta ce, fa inna Allah azza wa jalla, lallai Allah mai girma da ɗaukaka, kana a araka ibnaka ariyatan, Allah ya baka ɗanka aro, thumma qabadahu ilaihi, sai Allah ya karɓi abunsa. Dan haka fahtasib wasbir, ka nemi lada na mutuwar ɗanka kuma ka yi haƙuri, ka yi haƙuri ka nemi lada. Ka ji wata hanya ta sanar da mutum mutuwa. Eh?
Kuma malam, kamar mutuwan ita ba ta taɓa ta ba a matsayin ta na uwa.
Kuma uwa uwa ce, mutuwar ta fi taɓa ta. Amma ilimi, addini da ake cewa a karantar da mata addini, don me? Al'ummu madarasatun idza a'adattaha a'adatta sha'aban tayyibal a'raqi. Uwa da kake ganin ta makaranta ce idan aka tattale ta. Mace da kake ganin ta makaranta ce in ka tanade ta. Don haka muna roƙon Allah azza wa jalla ya azurta matayenmu da fahimta addini. Ta ce ka yi haƙuri. Fagadi ba kai mutuwa ba wasa ba, ran sai ɓaci. Sun makale ce, taraktini hatta idza waqatu bima waqatu bihi na aiti ilayya ibni. Yanzu kin ƙyale ni sai da na aikata abin da na aikata, ki gaya min mutuwar ɗana sai yanzu daga baya, bayan na yi abin da na yi. Fastarja, ayar ya riga yi ko to shikenan. Fastarja, sai yayi istirja'i, fahamidallah, ya gode wa Allah. Falamma asbaha iktasala. Ai an gane istirja'i. Yawwa, na'am, yawwa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh, fahamidallah, ya gode wa Allah. Falamma asbaha iktasala, gari ya waye Yayi wanka, thumma gada ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama fa salla ma'ahu fa akhbarahu. Da annabi ya ba annabi labari. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya ce barakallahu lakuma fi ghabiri lailatikuma, Allah ya muku albarka a daren ku da ya gabatan nan. Ana ganewa? Wannan dare naku na jiya da ya shuɗe, Allah ya muku albarka a ciki. Annabi ya musu addu'a, shine fi ghabiri lailatikuma. Thumma hamalat fa thaqulat min dhalika alhamli. Ba a daɗe ba ciki ya shige ta, sannan kuma ta yi nauyi daga wannan ainihin cikin, sai da cikin aka waye gari ya zo ya ainihin yi mata wato ainihin nauyi. To kaga shi Allah haka yake. Idan Allah ya hana ka wani abu, in ka yi haƙuri sai ya baka ta wani wuri. Ana ganewa? Ko kafin abin na yaron ya riga ya ba da wani, ko baka ba? Lokacin da cikin ya shiga ba a yi jana'izan wannan da ya rasu ba. Wannan Allah kenan. Wallahi mutum ya yarda da Allah, ya kyautata wa Allah zato, babu abin da Allah bai iya karɓa a wurinka. Kuma kai ta roƙon Allah, idan ya karɓi wani abin da ya baka, Allah ya baka haƙuri. To kaji, don haka wannan dare naku Allah ya muku albarka a cikinsa. Wa kanat Ummu Sulaimin tusafiru ma annabi sallallahu alaihi wa sallam takhruju idza kharaj. Ummu Sulaim tana yin tafiya tare da manzon Allah, tana fita idan annabi ya fita. Takhruju idza kharaja, tana fita idan annabi ya fita. Wasu abubuwan suna ɗan buƙatar bayani, ko ba abin nan ba. Mata aure tana fita tare da annabi. Tafiye-tafiyen da annabi yake na menene? Na yaƙi ne. Annabi abin da ya kawo shi rayuwarsa har ya koma ga Allah aikin addini yake. In ya fita yaƙi ya tafi. To tana fita yaƙi tare da manzon Allah. Wa tadkhulu ma'ahu idza dakhala, tana shiga tare da shi idan annabi ya shiga. Wa qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya ce idza waladat fa'tuni bisabi. Ko idza walatti, idan ta haihu ko idan kin haihu, annabi ya ce a zo min da yaro. Ana ganewa? Idan an haihu a kawo min yaron. Fakana rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fi safarin, annabi yayi wata tafiya, wa hiya ma'ahu, tana tare da shi. Wa kana rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama idza atal Madina. Wasu abin an riga an san su a tarihi, shi yasa nake wucewa. Annabi ya kasance in ya zo Madina min safarin, daga tafiya, la ya turuquha, haka ne, turuqan, annabi baya afkawa garin Madina. Wannan haka yake. Me yasa annabi baya afkawa? Saboda iyali su san ya zo, labari ya je su yi tsafta, kar ya sami su cikin wata hai'a. Yanzu kuma kaga wannan yanayi ya zo, za ka iya bugowa yanzu ma ga munan mun zo bakin wuri kaza. Ana ganewa? Kana yi kana dan buga waya, an san ka zo gari. Yana daga cikin abin da ya kamata. Baya daga cikin musulunci, bai dace ba mutum ya riƙa ganin mai matarsa take yi, bari ya mamaye ta, sai ka zo ka tadda bata nan, me za ka yi to? Ai sai dai rigima. Ko ba haka ba? Ba daidai ba ne ka ce ka mamaye mace, kaga in na fita fita take yi, in na yi tafiya yawo take, bari in je ba ga tatan. Wannan ba gwaninta ba ne. Annabi baya haka. Mu yi koyi da annabi Muhammad, mu sa zuciyarmu a inuwa. Allah ya ba mu iko mu gyara. To wannan karan haka ne ko? Fakana ai mun karanta wannan. Fadarau min almadina, suka yi kusa da garin Madina. Fadaraba hal makhad, sai wannan me ake cewa haihuwa menene? Naƙuda, naƙuda ya kama ta. Wahtabasa alaiha Abu Talha, Abu Talha ya tsaya yana jiranta. Wan talaka Rasulullah, ana tafiyar da ita da mijinta a cikin tafiya. Ana ganewa? Wasu suna karanta ɓangare na magana sai su zo suna yin wasu maganganu akan annabi. Ko da ake cewa annabi yana zuwa gidan wasu yayi bacci, abin da ake gaya maka, ai gida, in aka ce gida ai suna ya tara. Akwai yankin gidanka da mutum zai zo ya bacci ya tashi ya tafi ma ba a san ya shigo ba.
In ka ji ana gida a shigo ciki a ganka a ga matanka, ai gida ne na talauci da yunwa. Ba ba haka ba? Annabi ya ce arba'un min sa'adatul mar'i, daga ciki albaitul wasi'u, gida mai faɗi. A ce gidanka babba ne, za a iya shiga da motoci, za a iya shiga da kaza, za a je wani gefen matanka, gefen abokanai, gefen baki. Wannan ai arziki ne. Haka muke fata ya zama gefen da kake ba ruwan wani, bai san me ake ba. Ka shigo da mutane ku fita ma ba a sani ba. Amma idan mutum ya tashi sai ya tsuke tunaninsa. Idan kana magana kan annabi, ka san kan annabi kake magana. Annabi ake magana, annabin Allah, annabi Muhammad. Mutum ya yi taka tsantsan. Annabi shine uba na kowa, uba ne na kowa, matanmu da mazanmu. Duk wanda ke da wata matsala, annabi zai saurare shi a warware matsalarsa. Ana ganewa? Yawwa, kar ka ɗauka irin yanayin mu yadda muke haka annabi yake. A'a, idan a cikinmu za a iya samun wasu masu amana gwargwado, ko an ba su amanan mata ko dukiya ba za su faɗa ma amanan nan ba. In mu za a samu, me ya tsammanin ka da manzon mu annabi Muhammad? Ana ganewa? Don haka idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya je wani gida, to a daidai ina ya aka yi wannan, kaga magana ce, kar ka je yankin magana ka yi hukunci a kanta. Shine wancan cece kucen da aka samu da wancan Abdul Jabbar. Wannan daga cikin kurakuran mutane na ainihin gaugawan me ake cewa yin abin nan, wato hukunci. Allah ya gyara zuciyarmu. To wannan kenan. Faqala Abu Talha ya ce, ya Rab, innaka lata'lamu annahu yu'jibuni an akhruja ma'a rasulika idza kharaja. Abu Talha ya ce, ya Allah, ina roƙonka, ya Allah, ka sani duk lokacin da annabinka ya fita, ni ma ina son a ce na fita da shi. Wa adkhulu ma'ahu idza dakala, in shiga da shi in ya shiga. Yuridul ma'arik, yana nufin ya koka. Wa qad ihtubistu bima tara, gashi kuma za a fita wani yaƙin, kuma yanayin jikin matata ya riƙe ni. Qala ko ya ce taqulu Ummu Salama, Ummu Sulaim. Ummu Sulaim tace, ya Aba Talha, ma ajidu alladhi kuntu ajidu. Fantalaka. Tace kai, ciwon da nake ji na daina ji, Allah ya ɗauke ciwon. Ba dai yana son tafiyar ba, jikin matar shi ya hana, sai Allah ya ɗauke mata nauyin cikin, ya ɗauke mata wahala, sai suka tafi aikin da suka saba, yana jihadi tana likitanci. Ana ganewa? Shi yana jihadi, ita tana me? Tana likitanci. To kaji, ƙala ya ce wa daraba hal makhadu hina qadimu. Haka dai lokacin da suka dawo wannan, kai subhanallah, yau dai naƙuda ya taɓa ta. Lokacin da suka dawo, fawaladat gulaman, sai ta haifi ɗa namiji. Madadin me? Madadin wancan ko? Sai ta haifi ɗa namiji. Wa qala libniha Anas, tace wa ɗanta Anas, tace ya Anas, ya Anas, la na eh
Aya Anas.
Ita ce a ya Anas, ya kai Anas, duk ɗaya ne. Ya Anas, a ya Anas, duk ɗaya ne, ba wani bambancin da zai bayar. Ta ce ya kai Anas, la ya ta'am shay'an hatta taghdu bihi ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yaron nan ba zai ci komi ba har sai ka kai shi wurin manzan Allah. Wa ba'afat ma'ahu tamaratin, ta aika tare da shi wasu 'yan dabinnai. Ana ganewa? Ta aika da 'yan dabinnai. To kaji, ƙala ya ce fa ba ta yi biki. Kafin gari ya waye a daren nan yaron ya ta kuka. Wa bata mujnihan alaihi, shi ko yawa ya kwana yana damuwa. Shi Anas da aka ba shi riƙon jariri, har gari ya waye yana damuwa da jaririn nan. Eh, haka ne ko? Ya ce ukali uhu hatta asbahtu, ina ta lallashinsa har gari ya waye. Fagadauta ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi burda. Na je na samu manzan Allah yana sanye da burda, jacket za a ce ko babban riga da ake ɗorawa saboda yanayi na sanyi. Annabi yana sanye da ita, annabi yana ainihin zaune. Wa huwa yasummu iblan aw ghanaman qadimat alaihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana lura da raƙuma ko tumaki da aka kawo daga wajen yaƙi. Falamma nazara ilaihi qala li Anas, lokacin da annabi ya dubi yaron nan sai ya ce a waladat binta Milhan, yar wajen Milhan ta haihu ne? Muna gane magana? Me sunanta? Rumaisa Bintu Milhan. In aka ce dan wane, su a wurinsu ba komi ba ne, amma mu a wurinmu duk wanda ya kira sunan babanka za ka ce zagi. Kaga mu misali wajen mu za mutum za a bashi abu a ce wane ya je ya kai ma uwarka, mu ba zagi ba ne, kai ma uwarka wannan. Amma yanzu ka ce mutum kai ma uwarka, ai sai idan bai sai a raba ku. Ko ba haka ba? Sai a raba ku, sai ce wane ya zage ni. Akwai masu ce ma uwa inna, akwai masu cewa goggo, akwai masu cewa mama, ko wasu irin mutane da irin nasu ainihin yadda suke yi. Ƙala na'am, ya ce ƙwarai ta haihu. Faƙala ya ce ruwai daga Afrik, ɗan jira kaɗan in gama, shine ruwai daga Afrik, jira kaɗan. Ƙala ya ce fa'alƙa ma fi yadihi fatanawala sabi. Nan da nan annabi ya aje duk abin da ke hannunsa, annabi ya karɓi wannan yaro. Waƙala wa ma'ahu, waƙala ya ce a ma'ahu shay'un, an zo da wani abu ne? Qalu na'am, suka ce tamaratin ya rasulullah, mun zo da ɗayan dabinnai. Fa akhadha an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama ba'da tamri, annabi ya karɓi wani ɓangare na dabinon. Fa madmad ko fa mad, haka ne, fa madaghahunna kenan, fa madaghahunna, annabi ya tattamna. Summa jama'a buzaqahu, ya tara tsokan dabino. Idan ka sa dabino a baki ka tattauna, ai yana dunkule ya zama kamar sweet abu guda, sai taruri ɗaya. Eh, summa haka ne ko? Kamar gani na summa jama'a ne, summa faghara fahu, sai ya buɗe baki, shi faghara ga can ma yana fassara a ƙasa, ya ce sai ya buɗe bakin yaron, wa aujarahu, haka ne, wa aujarahu iyahu, ya shayar da shi wannan dabinon, ya ɗiga masa. Faja'ala yuhanniku sabiya, haka annabi ya ci gaba da ainihin ba wannan yaron. Tahaniki shine wato ɗiga masa, annabi yana ta ɗiga masa, yana ta ainihin ba yaron. Waja'ala sabiya ya talammazu, yaro ko ci gaba da tsotso, ya musu ba da halawati tamri, yana tsotson zaƙin dabino, wa riƙe rasulillahi, da yawun manzan Allah, yawun annabi. Ana ko sayyidina Abubakar ba a shan yawunsa, ba a shan majinarsa, sayyidina Abubakar, bare wasu shehunnai. Annabi ne kadai ake shan yawunsa, majinarsa, jinin jikinsa, duk abin da ya fito daga jikin annabi warwason shi ake yi. Annabi kadai banda shehunka, annabi kadai ake shan yawunsa banda shehunka. Idan shehunka ya tattofa maka miyau ka share, ko ba haka ba? Saboda bai da wani abin da zai maka, miyan shi bai da wani bambanci. Wa ce wani shehi zai tofar da majina, ku je ku tara riga, wannan kazanta ce, kazanta ce. To kaji, in kuma kazami ne kai da kaga zan tofar da majina ka rugo da gudu sai in tofa maka. Ato kai ka ɗauke ni wani, ni ina san ba kowa ba ne ni. Ka duba ɗan littafi ƙarami yana nan, Minnatul Ali bi ta'rifil Wali. Kai wannan littafi ina jin daɗin shi, Minnatul Ali fi ta'rifil Wali. Hanan ne zaka gane wali mai lasisi da waliyin coge. Wali mai lasisi daga Allah da waliyin coge na ƙarya. To kaji, su kuma sun rena mabiyan nasu. Yaushe ne wani ya turo min da ce kai ku riƙa barin mu da abin da ke gaban mu. Wata baiwa Allah ce ina ganin a Senegal, aka hoto ne fa yara suka hada, aka ɗauko hotonta tana kan wata mace kawai tana sallah kan da duma, sai aka ɗau hoton aka liƙa, yanzu ba ana haɗa hoto ba, sai aka liƙa shi akan teku, wai ga wata waliya mai carbi dubu, carbi mai dubu tana sallah kan teku. Eh? Kaga wannan mata kafin ka ankara ta yi kuɗi. Yawa, wai wata mata ce waliya tana sallah akan teku. Hoton ne fa aka ciro daga wani wuri aka haɗa da wannan ruwan tekun, amma saboda waɗanda ake ma haka makafi ne. Kuna ganewa? Maganin bid'a shine karantar da al'umma. Idan mutum ya sha karatu ya ƙoshi, malam da mutum ya zo da coge zai gane shi.
Da ba gidaje ake bi ba ana saida mana maganin karatu, magani fahamin Annabi Suleiman. Yanzu sai dai ka je ƙauye, saboda birni an yi karatu, mace ko yaro sai su kace kace da kai, dan islamiyya ce kai dan zamba cikin aminci, ko ba haka ba? Yaro ya yi karatu, sai dai ka je ƙauye. Amma a birni abin bai yiwuwa. Me ya janyo? Karantarwa. Ba wani wanda zai kira ka ce wai a zo a yi jayayya, kai kuma ka tashi ka je wajensa jayayya. Ka rabu da shi, ka ci gaba da karanta da mutane. Wannan karatun da kake kana tona mai asiri, so yake ka daina, sai ya kira ka jayayya. Yanzu ni misali dan ka kira ni wani shafi a TikTok ko a Facebook, so kana cewa salatul fatihi haramun ne, a ƙarya ne, sunna ce, Allahu akbar, mu ta jayayya, za mu tashi kana zagi na ina zagi ka, ba ka fahimce ni ba, ban fahimce ka ba. Amma waɗanda suka zo ina musu karatu a hankali ina karantarwa, za su gane cewa lallai wannan salatin bai da asali. Inda salatul fati na da asali da mun karanta shi, mun sauke wannan littafi ba salatul fati duk da matsayin shi, mun sauke wancan ba babin maulidi duk da matsayin shi, ga babin fitsari ga na kashi, amma ba na maulidi, ko ba haka ba? Kai nan da ana nan ana nan, ai yau da gobe aka ce ƙaryata boka, ba haka ba shi ce ba? Don haka karantar da mutane shine mafita ba jayayya ba. Karantar da al'umma shine me mafita ba jayayya ba. So don haka dai yaro aka ainihin sanya masa wannan dabinnai da kuma yawun manzan Allah. Fakana awwalu man fataha am'a zalika sabi, shine farkon abin da ya buɗe cikin yaro ala riƙe Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yaro ya ga ta kansa, Allah ya taimake shi. Farkon abin da ya shiga cikin yaron shine yawun manzan Allah. To kaji, ai kowa zai ce ina mani ne. Faƙale ce unzuru ila hubbil ansari tamra, ka duba ka ga yanda mutanen Madina suke da son dabino. Ana ganewa? Ƙale ce qultu ya Rasulallah sammihi, ya Rasulallah a sanya mai suna. Ƙale ce fa masaha wajahahu wa sammahu, annabi ya shafi fiskarsa haka ne ya sa mai suna Abdullah. Annabi ya ce daga yau sunansa Abdullahi. Fama kana fil ansari shabun, duk a cikin mutanen Madina ba a samu matashin da abdala minhu, matashin da ya fi wannan yaron fifiko ba, ba a samu ba. Ƙala ya ce fakharaja minhu rajulun kathir, ƙarƙashin wannan yaron aka samu mayaka da dama. Wasu shida Abdullahi bi Faris, Abdullahi ya yi shahada a Farisa. Bismillah. Kasance yadda awa ce wayayya. Ja'aha Abu Talha al-Ansari qabla zawaji yawman. Wata rana Abu Talha ya zo mata, an dame da mu baya ko? Faqalat tace ya Aba Talha, ya kai Abu Talha, alasta ta'lamu anna ilahaka alladhi ta'budu, ashe shin baka sani ba Allahn da kake bauta inna ma huwa shajara, Allahn ka bishiya ne, tambutu min al-ard, bishiya ce da ta tsiro daga ƙasa. Wa inna ma najjaraha habashiyun, habashiyu bani fulan, wanda ya ainihin gyara katakon ya mai ido ya mai kunne da kafa, kafintan gidan wane ba habashi. Ana ganewa? Don Allah ka ji wani wa'azi. Allah naka da kake bauta bishiya ce da ta tsiro a ƙasa, wanda ya maida ta abin da ya maida ta kafintan gidan suwa ne. Ƙala bala, ya ce na san haka ne. Ƙala sai take cewa ama tastahayi tasjuda li khashabatin, baka jin kunya kana yi wa itace sujada wanda tambutu min al-ardi, wanda ta fito daga ƙasa, wanda najaraha habashiyu bani fulan, wanda ba habashi na ainihin gari kaza shine ya gyara wannan abun. Qala ta ce fa hallaka an tashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa uzawwijuka nafsi la uridu minka sadaqan ghayrahu. Shin baka musulunta ban auren maka da kaina in ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ban son komi sai shi. Qala laha da'ini hatta anzur, ya ce dan ba ni lokaci in yi shawara. Fa zahaba fa nazara thumma jaa, ya je yayi shawara ya dawo. Fa qala ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Qala tace ya Anas qum fa zawwij Aba Talha, ya Anas tashi Ka yi jagoranci a aure Abu Talha. Ɗa ya aurar da uwa. Akwai karatu da yawa a cikin wannan, kawai dai so nake yau mu sauke wannan. Ɗa ya aurar da maman shi. Kila wannan abin zai zama wani baƙo a wurin mu ko? Ko ba haka ba? To ka gani, wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yu'azzimuha wa yuqaddiruha. Annabi ya kasance yana girmama ta, yana daraja ta, hatta kana yukthiru min ziyaratiha. Annabi yana yawan ziyartar ta. To nan ne wasu suka bin nan. Akwai mutumin da wani alaka zai shiga tsakani na mutunci, ana ganewa? A gaisa, a riƙa lura da abubuwa. Kuma wannan annabi ake magana kamar yadda ne bayani. Wa ya'kulu indaha, annabi yakan ci abinci gidanta. Ya'kulu indaha wa yaqilu fi baitiha, annabi yakan yi kailula ya bacci a gidanta. Faqad rawa Anas anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam kana yazuru ummuhu Ummu Sulaim. Anas yayi riwaya cewa annabi yana ziyartar mahaifiyarsa Ummu Sulaim, haka ne ko? Fatunhifuhu bi shay, takan bashi kyautan wani abu, tasna'uhu lahu, wanda take mashi. Takan dafa wani abu domin tarban manzan Allah. Eh, haka nan take yi. Qala Anas, Anas ya ce, wa akhul li asgaru minni yukuna Aba Umair. Akwai wani ƙani na ƙarami ana ce masa Abu Umair. Fazara nan nabi sallallahu alaihi wasallama zata yaumin, wata rana sai annabi ya kawo mana ziyara gida. Faƙala ya ce, ya Umma Sulaim, ya Umma Sulaim, ma sha'ani ara Aba Umairin ibnaki khafirun nafs. Me yasa nake ganin ɗanki Abu Umair rai a ɓace? Khasirun nafs shine ran ya zama mutum ransa a ɓace, zuciyarsa irin a tunzura ake cewa ko kaga mutum dai
yana cikin kunci.
Yawa, a kuntace, ran shi a kuntace. Ya na ga ɗanki ran shi a kuntace? Faƙalar ta ce, ya nabi Allah, matat sa'awatun lahu kana yal'abu biha. E, wani ɗan raƙumi ne nashi, ɗan ƙaramar ƴar ƙaramar raƙuma. Asalin sa'awa shine ƴar taguwa mai ɗan ƙaramin kai, ita suke kira a larabci sa'awa. Ana ganewa ko? To ɗan ƙaramin sa'awa ɗinsa ne, yana suna wasa, ya saba da shi da wannan taguwa mace, sai ta mutu. Shine ka garan shi a ɓace ya Rasulallah. Allah ya ce faja ala nabi sallallahu alaihi wasallam yamsahu ra'sahu wa yaqul. Annabi ya ci gaba da shafa kansa yana ba shi haƙuri, yana cewa, ya Aba Umairin, ma fa'ala nughair. Nughair ɗin tsuntsu ne, wani sunan wani tsuntsu ne. Me ya samu tsuntsu kaza, me ya faru? Annabi yana ta kawo masa maganganun kwantar da hankali. Wa kanat Ummu Sulaimin harisatun ala an tajma athara nabi sallallahu alaihi wasallam tabarrukan biha. Ummu Sulaim tana daga cikin matar da ke ƙoƙarin tattara abubuwan da suka fito daga jikin annabi saboda neman albarka. Kaga inda albarka take, wurin Annabi Muhammad, can ake nemo albarka. Ma aka kawai malam ka zo wani mutum kawai ba wanda ya san shi ma, ki zubar da majina kana sha mun da ƙazanta. Fana Anas anna nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama lamma arada an yalhaq ko an yahlika rasahu, lokacin da annabi ke so ya aske gashin sa bi Minan, Amina, wato tarihin ana da tsasa ne. Akhadha Abu Talhata shaqqa shirihi, Abu Talha ya yanke wani ɓangare na gashin manzon Allah. Fa halaka al-hajjamu, wanzami ya aske sauran. Fa jaa bihi ila Ummi Sulaim. Abu Talha ya ɗauko wannan gashin da annabi ya aski, ya zo da gashin gida. Fakanat Ummu Sulaim taj'aluhu fi sakiha. Ummu Sulaim takan sa cikin jakarta, ko kace a daka. Sakku shine wurin tara abubuwa. Me ake cewa dan akwatin nan na da da ake tara kaya? Me suna shi? Eh, wani abu dai mulmulalle haka. Eh, da yawa ai mun tadda shi a ɗakunan mu. Duk ɗakunan uwaye ba an tadda shi ba, na ƙarfe, wani akwatin ƙarfe. Eh, to kowa da hausarsa, an dai gane abin da ake faɗa. To da ai shine abin taskace kaya. To sai ta ɗauki wannan gashin tana da shi ta sa. Qalat Ummu Sulaim, Ummu Sulaim ta ce, wa kana nabi sallallahu alaihi wa sallama yaji'u, annabi yakan zo, ya qilu indi ala namat, annabi yakan yi kailula a gidana, yakan kwanta akan fata. Ana ganewa? Akan fata. Wa kana mi'raqan, annabi ya kasance mai yawan zufa ne.
Annabi yana yawan yin zufa in ya kwanta. Qalat, tace faja'a zata yaumin, wani lokaci ya zo, faja'altu aslutul irqa, sai na ci gaba da shafar wannan zufan da ke jikin annabi. Fa aj'aluhu fi qaruratin li, ina sakawa cikin wani ɗan tandu. Fastaiqadha annabi, annabi ya ji an taba shi sai ya tashi. Faqala, ya ce, ma taj'alina ya Umma Sulaim, me kike sawa? Faqala, tace, baqi irqika uridu an aruka bihi ko tibi. Tace ɓangaren zufanka ne ya Rasulullah, ina so in kansasa turare na da shi, in sa zufanka a cikin turare na ya ƙara kamshi. Ana ganewa? Ka je ka duba tarihi, idan annabi ya zufa kanshi ke tashi. Mutum ya shafa ya shafa, maganan ya riga ya shafi kamshi kenan, ko wanka ya kamshin yana nan saboda jikin manzan Allah. Malam, wanda ya samu daraja ya ga annabi, shi ya ga abin da ya gani, shi ya san waye annabi. A samu wasu kawai suna yawo da baƙaƙen kaya a titi suna zagin sahabbai, ka san waɗannan mahaukata ne, marasa hankali ne. Eh, kai da baka samu arzikin ganin annabi ba, kana faɗa da wanda ya samu arziki ya ga annabi. Mala, a mu muna son ganin wanda ya ga annabi. Yau da za a faɗa mana ce ga wani mutum ya taɓa ganin annabi yana canza wani a bangon duniya, sai inda ƙarfinmu ya ƙare sai mun je mun gano shi. Muna so mu ga wanda ya ga annabi. Mu dai ba mu ga annabi ba, ba mu ga wanda ya ga annabi ba, ba mu ga wanda ya ga wanda ya ga wanda ya ga wanda ya ga annabi ba. Ai ko ka san waɗancan sun fi mu daraja. Amma yau ka zo ka bi titi, wai kai karatunka duk inda ya tike ya ƙare, wai so kake ka nuna wa duniya Abubakar bai da kirki, eh, babanka ne yake da kirki. Eh, ka gani, ai kaga wannan hauka ne. Eh, a cikin su da wani zai zagi tsohon wani bai yadda, yasu yasu. To amma a duba wanda ya yi tare da annabi, babu abin da bai wa annabi ba. Kuma dukkanin sahabban nan, malam, duk wanda aka ɗauko shi, ka kila mun manta da tarihin sahabbai, ya kamata mu koma mu ɗauko shi, kar abin ya fita a kwakwalwarmu. Duk wanda aka ɗauko ba mu iya koyi da shi. A yau ba mu da imanin da za mu bi wani sahabi mu yi abin da ya yi, ba mu da wannan imanin. Wannan abu ne musallam, kowa ya yarda da haka. To amma wai a ɗauko yara daga ƙauyuka, maimakon a gaya musu girman Allah, sai a koya musu zagin waɗannan bayin Allah. Ka ji wannan mata da take tare da annabi, da yadda take ƙaunar annabi. To amma ita ce za a zauna ana ƙoƙarin a ƙulla mata wani sharri, a nuna ma wani abu take mara kyau. Allah ya tsare mu. Mala ya ce kullu hadhihi albutulati wal mawaqif nadira, duk waɗannan jarumtaka da ɗaya bayan ɗaya na me shine al mawaqif, mataki mataki da ta taka daban-daban na nuna ƙaunar manzan Allah annadira, wanda ba kasafai kake samun haka ɗin ba. Hayyatin Rumaisa'a, wannan ya tattali wannan mata, shi ya cancantar da wannan mata Rumaisa'u li an tahaza bil janna, hatta kai ga ta samu aljanna. Qala sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ce ra'aituni dakhaltu aljanna, na ganni lokacin da na shiga aljanna, fa idza ana bir Rumaisa'i, sai gani ga Rumaisa'u, imra'atu Abi Talha, matar Abu Talha. To dai wannan ta tsallake, kai yadda za ka tsallake kai ma. To kaji, Allah ya ƙara mata yadda. To ina ga ai shine ƙarshen tarihin ko? To idan Allah ta'ala ya kai mu bayan sallah ne za mu dawo. Wanda ya shiga aljanna ba tare da ya yi sujada ko ƙwara ɗaya ba, kan shi za mu tashi insha Allahu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.